Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da harajin tsaro na intanet. Ƙungiyar ASUU ta yi barazanar shiga yajin aiki. 'Yan sanda sun kama matashin da ake zargi da banka wuta a masallaci. Daga ƙetare, an gano mutumin da ya ɓace tsawon shekaru a hannun maƙwabcinsa. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a labaran mu Hausa. Mai yaɗa shirye-shiryensa a kan decoder Star Time kan lamba 170. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Humaira Tijjani Abdulkadir. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bada umarnin dakatar da cirewa jama'a harajin tsaro na intanet da ɗigo 5% kan kuɗaɗen da za su aika ta intanet, kamar yadda Babban Bankin Ƙasa CBN ya bayyana aniyarsa a kwanakin baya. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya shaidawa manema labarai cewa an ɗauki matakin ne bayan muhawarar da Majalisar Zartarwa ta yi. Sai dai ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin a sake duba tsarin da kuma yadda za a aiwatar da shi. Tun a ranar 6 ga watan Mayu Babban Bankin Ƙasa CBN ya sanar da harajin, kuma ya umarci bankuna su fara cire ɗigo 5% kan kuɗaɗen 'yan ƙasa da suke turawa. A nan kuma, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar da shirin tallafawa mata 5,200 naira 50,000 50,000 duk wata. Wannan bayani na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar. Da yake jawabi a wajen ƙaddamar da shirin a gidan gwamnati ranar Talata, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa matan 5,200 da aka ɗauko daga ƙananan hukumomin jihar 44 za su karɓi jimillar kuɗin da ya kai naira miliyan 260. Gwamnan ya bayyana tallafin a matsayin somin taɓi ga waɗanda suka samu don fara ƙananan sana'o'i, ta yadda za su inganta tattalin arzikinsu bisa la'akari da nauyin da ya rataya a kansu na iyalansu. Ya ƙara da cewa shirin, wanda kwamitin sake farfaɗo da al'umma ke gudanarwa, ya ƙunshi taimakawa mata 100 daga ƙananan hukumomin karkara 36 da mata 200 a kowace ƙaramar hukuma takwas ta cikin birni. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama matashin da ake zargi da cinnawa masallaci wuta a lokacin da fiye da mutum 30 ke sallar asuba. Al'amarin ya faru ne a ƙauyen Larabar Abasawa da ke ƙaramar hukumar Gezawa. A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ASP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, ya ce matashin mai suna Shafi'u Abubakar mai shekaru 80, mai shekaru 38 ya ƙona mutane 24 waɗanda aka kwashe su zuwa asibiti don duba lafiyarsu. SP Kiyawa ya ƙara da cewa binciken da aka gudanar ya nuna cewa man fetur aka yi amfani da shi wajen kunna wutar. Daga nan ne kuma dangane da kuma dalilin faruwar lamarin, SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce matashin ya ɗauki matakin ne saboda ƙin raba su gado shi da 'yan uwansa. Ya ce waɗanda suka zalunce shi suna cikin masallacin, kuma ya yi haka ne domin ya aika saƙo. A nan kuma, hukumar Hisba ta kama matasa maza da mata guda 20 bisa samunsu da laifin yin wanka tare. Hukumar Hisba mai yaƙi da rashin ɗa'a da kawar da baɗala ta yi kamen ne a wani gidan shaƙatawa biyo bayan koken da wasu mazauna unguwar ke yi. Mataimakin kwamandar hukumar Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar ya tabbatar da faruwar lamarin. Kuma da yake ƙarin haske ya ce wannan aika-aikar ta saɓa wa dokar Hisba, wanda ta haramta wa maza da mata cakuɗa guri ɗaya. Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar ya ƙara da cewa da zarar an kammala bincike za a hukunta waɗanda ake zargi da aikata laifin. Ya kuma yi kira ga iyaye da sa ido sosai akan 'ya'yansu. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU ta yi barazanar tsunduma yajin aiki kan gazawar gwamnati game da naɗa majalisar gudanarwar jami'o'in tarayya. Shugaban ƙungiyar ASUU, Farfesa Emmanuel Osodeke ne ya yi wannan barazana a wurin taron manema labarai Da aka gudanar a sakatariyar ƙungiyar ta ƙasa da ke Abuja. Ƙungiyar, wadda ta ce gwamnatin tarayya ta rusa shugabannin jami'o'in a watan Mayun shekarar da ta gabata, ta buƙaci 'yan ƙasa su ɗora wa gwamnati alhakin duk wani mataki da za ta ɗauka na nuna rashin amincewa da abin da gwamnatin ke yi. A nan kuma, hukumar shirya jarabawar neman gurbin karatu a manyan makarantu JAMB ta saki ƙarin sakamako 36,540 na jarabawar da suka rubuta kwanakin baya. Wannan wani ɓangare ne na sakamakon da hukumar ta riƙe don gudanar da bincike kan zargin tafka maguɗi a yayin zana jarabawar. Zuwa yanzu adadin sakamakon na bana da hukumar ta fitar ya kama naira miliyan 1,879,437. Hukumar JAMB ta bayyana haka ne a cikin sanarwar da ta fitar ranar Talata ta bakin kakakinta Fabian Benjamin. Sanarwar ta ƙaryata rahoton da ake yaɗawa a social media cewa hukumar za ta sake shirya jarabawar sakamakon an yi mata kutse ta intanet game da raguwar sakamakon da yake hannunta wanda take bincike a kai. Hukumar ta buƙaci jama'a su yi watsi da wannan rahoto, tana mai cewa labari ne wanda babu gaskiya a cikinsa. Kadda ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne daga nan tashar Muhasa mai yaɗa shirye-shiryensa akan decoder StarTimes kan lamba 170. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗar da Facebook, Instagram, Twitter duk @MuhasaTBR, ko kuma shafinmu na intanet at www.muhasatbr.ng. Labaran za su ɗora, a dakace mu. To barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ɗora. Wasu gwamnatocin ƙasashen duniya da ɓangaren 'yan kasuwa sun ba da gudunmawar kuɗin da ya kai naira miliyan 2,200,200,000 domin samar da hanyoyin girki da ba sa gurɓata muhalli ga jama'a sama da miliyan 1,000 a nahiyar Afirka. Ga abokiyar aiki Zubaida Abubakar Ahmad da ci gaban wannan labari.
Masana sun bayyana cewa amfani da itatuwa da kuma ƙashin dabbobi ita ce hanya ta biyu mafi girma da ke haifar da mutuwar wuri a Afirka, musamman tsakanin mata da ƙananan yara da ke yankin kudu da Sahara. Fatih Birol, daraktan Hukumar Kula da Makamashi ta Duniya, ya ce wani abu ne mai muhimmanci da duniya ta yi watsi da shi a baya na dogon lokaci, sannan ya ce har yanzu akwai doguwar tafiya wajen shawo kan matsalar. Ba da gudunmawar dala biliyan 2 da miliyan 200 da aka yi zai taimaka musamman ta ɓangaren kula da lafiya da daidaito a tsakanin al'umma da kuma ba da ilimi, baya ga rage hanyoyin gurɓata muhalli da bunƙasa dazuzzuka. Ana sa ran taimakawa mazauna Afirka da na'urar girki irin su risho da ƙananan gas wanda baya gurɓata muhalli domin ceto rayukan jama'a sakamakon illar da ake fuskanta wajen girki ta hanyar amfani da sinadarin da ke gurɓata muhalli. Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa.
Miyagun 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutane sama da 80 a ƙauyen 'Yar Malam da ke ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina. Wannan na zuwa ne kwana ɗaya bayan 'yan bindigar sun yi ajalin sojoji a wani sansaninsu da ke yankin. Wani mazaunin yankin ya shaidawa manema labarai cewa 'yan ta'addar sun sake komawa ƙauyen a ranar Litinin suka yi awon gaba da mutane sama da 80. Ya bayyana cewa maharan sun kuma fasa shaguna, sun kwashi kaya, sannan sun ƙona gidaje a harin da suka kai kusan sa'o'i 10 suna yi. Wani mai riƙe da muƙamin siyasa a yankin, wanda ya nemi a sakaye sunansa, ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce yawan hare-haren ya sa mutane suka tashi daga ƙauyukan. A nan kuma, 'yan ƙungiyar mata shugabannin jam'iyyar APC sun bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi watsi da su tun bayan da ya lashe zaɓe. 'Yan ƙungiyar sun haɗa da shugabannin mata na jam'iyyar APC na jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja. Sun bayyana rashin jin daɗin su ne ranar Talata yayin da suka kai ziyara ga Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Shugaban ƙungiyar Patricia Yakubu ta Ta ce abin takaici ne yadda Shugaba Tinubu ya ƙi tunawa da ko mace guda ɗaya daga cikinsu a yayin rabon muƙamai. Ta ƙara da cewa suna son a riƙa damawa da su a harkokin mata a ƙasar a matsayin ladan wahalar da suka sha a yaƙin neman zaɓen shekarar da ta gabata. Da yake mayar da martani, Ganduje ya ce ana ƙoƙarin ganin an saka mata a jam'iyyar APC a harkokin siyasar jam'iyyar don gudanar da mulki. Daga ƙasashen ƙetare kuma, lauyoyin Donald Trump sun fara yi wa tsohon lauyansa Michael Cohen tambaya a shari'ar da ake yi wa tsohon shugaban ƙasar na Amurka kan aikata laifuka a birnin New York. Tun da farko Mr. Cohen ya shaida wa kotu yadda aka gana a fadar White House, inda ya ce tsohon shugaban ƙasar ya tabbatar da mayar masa da kuɗaɗen da ya baiwa wata tauraruwar fina-finan batsa a matsayin toshiyar baki akan badakalar da ya taɓa shiga tsakaninta da Trump. A lokacin da aka yi wa Cohen tambaya kan sahihancin shaidar da yake bayarwa, ganin cewa ya sha gabza ƙarya a baya, Cohen ya ce ya yi hakan ne a lokacin don ya kare Donald Trump. Daga ƙasar Algeria kuma, hukumomin Algeria sun ce sun gano wani mutum da ya ɓata fiye da shekaru 25 a gidan maƙocinsa a lardin Djelfa da ke arewacin ƙasar. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun ce Bin Umaran Umar ya ɓata ne tsakanin shekarar 1996 da kuma 1998 a lokacin yaƙin basasar ƙasar. Kafar yaɗa labaran ta ce an same shi ne a wani ƙaramin ƙarƙashin ƙasa da aka rufe da ciyawa. Kamfanin dillancin labaran ƙasar Faransa na AFP ya rawaito kafofin yaɗa labaran ƙasar na cewa wanda aka kama shi ɗin an tsare shi ne a wurin da ba zai iya neman taimako ba. To da haka muka kammala labaran, amma kafin mu sallama ga bitar muhimman kanun su. Da fari kun ji yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin dakatar da cire wa jama'a harajin tsaron intanet da 5% kan kuɗaɗen da za su aika ta intanet, kamar yadda babban bankin ƙasa CBN ya bayyana aniyarsa a kwanakin baya. Haka zalika kun ji yadda ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta yi barazanar tsunduma yajin aiki kan gazawar gwamnati game da naɗa majalisar gudanarwar jami'ar ta tarayya. Haka zalika kun ji yadda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta cafke wani matashi da ake zargi da cinnawa masallaci wuta a lokacin da mutane fiye da 30 suke sallar asubahi. Daga ƙetare, shugaban ƙasar Amurka ta Kudu Cyril Ramaphosa. Daga ƙetare, an gano wani mutum da ya ɓace tsawon shekaru a hannun maƙwabcinsa. A madadin waɗanda suka taimaka wajen ganin labaran ya iso gare ku, ni Umaru Tijjani Abdulkadir nake cewa mu huta lafiya.